Taron horaswar na yini 3 da aka shirya wa jami'an yaɗa labarai daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara. Cibiyar Jami'an Hulɗa da Jama'a ta ƙasa reshen jihar Zamfara haɗin gwiwa da Hukumar Kula da Ma'aikatan Ƙananan Hukumomi ta jiha su dai ne suka shirya shi. Taron mai taken laƙantar yaɗa labarai a yanayi mai cike da ƙalubale na da manufar ƙarfafa ƙwazon mahalartan su fahimci aikinsu yadda ya kamata, musamman a wannan lokaci da sana'ar yaɗa labarai ke cike da ƙalubale. Kazalika da laƙantar kayayyaki da na'urorin da za su yi amfani da su don sauƙaƙa ayyukansu.
Shi yasa muka ga ya kamata mu fara da wa'annan su 30 da ƙananan hukumomi domin su zo su fahimci me aka da ake nufi, sannan ya za a yi su gabatar da bayanai ko labarai idan matsaloli ko kuma ba matsaloli ɗaya ba ko ci gaba da ƙananan hukumomi su zuwa ga matakin jiha zuwa har ga na tarayya gaba ke ɗaya.
Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni, wanda shugaban ma'aikata na jiha Malam Yakubu Sani Haidara Ƙaura ya wakilta, shi dai ne ya buɗe taron a nan Gusau, yana mai bayyana shi a matsayin abin da ya zo daidai lokacin da ake matuƙar buƙatar sa, la'akari da irin faɗi tashin da yanzu haka a gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ke yi na saita al'amura a sha'anin aikin gwamnati.
Da wannan nake amfani da wannan dama da ya kira ga waɗannan 'yan uwana jami'an yaɗa labarai na ƙananan hukumi da su watsa irin wannan bayanai ga al'umma, domin al'umma su san irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen ci da jiha gaba a kowane fanni, musamman mu a fannin da ya shaho mu na ma'aikatan aikin gwamnati.
Kuma insha Allah da Local Government Service Commission da Ministry da Local Government da Information za mu yi abin da duk muka yi mu tabbatar da cewa kowa cikin wanda ya tabbata yana yin rajista ya rajista.
Shugaban cibiyar jami'an hulɗa da jama'a ta ƙasa, Dr. Ike Neliaku, wanda babban jami'in cibiyar daga jihar Zamfara Dr. Lawal Maradun ya wakilta, ya jinjina wa reshen cibiyar na jihar Zamfara bisa namijin ƙoƙarin shirya wannan taro, tare da jaddada buƙatar da ke akwai ga ɗaukacin masu aikin hulɗa da jama'a da ke jihar nan da har yanzu ba su yi rijista da cibiyar ba da su hanzarta yin hakan daidai da doka. Taron horaswar na yini 3 da aka shata za a gabatar da maƙalu daban-daban daga ƙwararru daga jami'o'i da sauran manyan makarantun ƙasar nan. Ana fatar dai ya zama wani babban tsani da mahalartan za su taka don samun sukunin yin rijista da cibiyar hulɗa da jama'an ta ƙasa, wanda hakan zai ba su damar ci gaba da gudanar da ayyukansu daidai da doka. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.